Alhamdulillah jama'a, a bayanan da yake zuwa mana, Netanyahu fa ya cika rigarsa da iska, a inda aka ga ya tashi da wasu jiragen yaƙi guda uku wanda suke masa rakiya a yanzu yanzun nan. Bayan ya fece ya bar ƙasar, kuma ya umarci sojojinsa akan cewa su nemi guri mai aminci su ɓuya, saboda hare-haren da ake tunanin zai kai ba fa wani abin da zai dakatar da shi, ko kuma ba su da makaman da zai riƙe wannan hare-haren. Duk da dai Jordan da sauran ƙasashen Larabawa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen tara wannan hare-haren. Amma dai Jamhuriyar Musulunci mun tabbatar da cewa ta ba su aiki ne, idan ta gajiyar da su, to za ta yi amfani da ƙwarewarta kamar yadda ta ƙware, kamar yadda ta yi a wancan Promad 1 da Promad 2 ɗin. Promad 2 ɗin, wato wanda lokacin da ta mai da martani na ɗaya da na biyu kenan, wanda sai da ta gama gajiyar da su kuma ta yi amfani da missile ɗin da ba su ma san da shi ba, sai dai ya zo ya ɓanna. To a yanzu dai ga baki ɗaya an rikitar da ƙasar mamaya, wato an shiga an canja mata tsarinta, an canja, an sace mata bayananta, an rikitar mata da kominta. Kuma a yanzu haka missile missile, ko kuma ce drone drone ne, ɗaruruwan drone drone ne suke shawagi inda aka ba su nan da awa 7 za su shiga ƙasar mamaya. Wato jama'a, cikin awa 7 ɗin nan wata hikima ce wanda Jamhuriyar Musulunci ta cire wa'annan jiragen, wato idan suka gama tafiya ga baki ɗaya, sannan kuma missile missile, wato hypersonic 1 da hypersonic 2 da dai sauran Shahed Shahed ɗinsu da kuma jiragen yaƙin su na Shahed Shahed, wanda shi ma yana nan a girke-girke. Wato jama'a, Gabas ta Tsakiya fa lugudan wuta za a yi, ko kuma ce ruwan wuta za a yi a wannan karan. A yanzu dai haka an ba sauran ƙasashen nan aiki, suna nan suna ta yi, wanda mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da missile ne kamar yadda ta yi da wancan karan a lokacin da ta yi amfani da kuma inda ta seta, kuma inda take so ta kai nan zai shiga. A yanzu dai tana nan ta ba su aiki, a inda Netanyahu ya fece kuma yake umartan sojojinsa su zauna a guri mai aminci. To ko da ƙarƙashin ƙasan ƙasa suka shiga, to wannan karan dai ba za su tsira ba, saboda sun tabbatar da cewa sun taɓo ɗan kunama. A ci gaba.
Nan kuma wannan ita ce babban maganar ma da ɗan yi sharhi a kai. Maganar da tsaho kuma te ƙanana ita ma, amma da yake ɗazu ne na ɗauko na fara ganin shi. Yanzu a zaba ce ta sa rubutun ya ƙare min ƙanana sosai. Magana Isra'ila take akan duka embassies ɗinta da suke faɗin duniya, ba maganar region da yake Gabas ta Tsakiya ba, na ko'ina a duniya da kuma mutanenta da suke ko'ina a duniya. Menene ma'anar fassarar wannan? Kamar yadda na faɗa muku ɗazu, duk lokacin da kuka ji mutanen nan sun ce mutanen su su fita daga ƙasa, ba zan manta ba da za su kai wa Rasha wani hari ma, sai da suka ce mutanen su su fita daga Ukraine, embassy America ya fita daga cikin Ukraine, saboda response ɗin da za su samu. Sun san abin da suka shirya su yi wa Rasha lokacin da suka ƙone mata refinery. Iran wannan har-haren na Iran da aka mata, Rasha ta saba da su a yaƙin nan wallahi. Ita tana yawan ganin su. Yau ne muka ga na Iran da hankalinmu ya tashi. Duk girman ta, Rasha tana ganin su ita ma time to time. To ko a wannan kwanakin da suka mata, ita ma sun kai mata location ya fi, akwai ranar da suka mata location, Allah, location ya fi 50 suka kai mata hari irin wannan. Don haka ƴan uwa mu saba. To menene ma'anar wannan? Kamar yadda muka faɗa, ko da a gabas a ƙasa ce kaji sun ce mutanen su fita, to ku tabbatar sun san me suka shirya. To tunda har Isra'ila ta ce duka embassies ɗinta da suke faɗin worldwide, duk duniya, to ka san ko ba ƙaramin abu suka tanada ba. Sun san response ɗin da za a yi musu, sun san kuma me za a fara yi, ma'ana sun tabbatar da sun shirya wa yaƙin duniya na uku. To jama'a, da wannan muke magana, a ku tuttura wa 'yan uwa saƙo masu wanda ba abin da ya dame su da maganan yaƙi da ake yi na Gabas ta Tsakiya, ba ruwansu da duk abin da ake yi. To yanzu lokaci yayi da za su sani. Daman shine illar mu Afirka da ba ma iya fuskantar abu sai ya ƙure mana. In ba ku manta ba, a jiya Trump ya ce Afirka ta Arewa ita ma mutanen su su fita. Kenan sun san abin da suka shirya shine yankin mu, irin abin da ya shafi su Burkina Faso, su Sudan, sun san me suka shirya a nan gurin. To da wannan muke kira 'yan uwa, kai da Allah ya sa kake sauraron abin da duniya take ciki, kake ganewa. Na ɗaya, ko yaƙi bai zo Afirka mu ba, ku sani abubuwan rayuwa za su yi masifa tsada, saboda da mafi yawa abubuwan mu Najeriya ba ma sarrafawa. Abincin da muke ci shigo mana da shi ake, komai namu, sigan da muke sha shigo mana da shi akai. To kayan abinci za su zo su yi mugun tsada saboda duniya za ta tsaya cak. Shi yasa ake gudun yaƙin duniyan, za ku gani ai ta kauce mai, ai ta tara masifar a ƙi, saboda an san makomarta. Ƙasashe ne suke jigata, manyan ƙasashe ma da suka shirya suke sarrafa komai nasu suna shan baƙar wahala. Tunda in ba ku manta karatun dakta ba, Na nazarin siyasa da ya mana na yaƙin duniya, wahala ce ta sa da masifar talauci Europe suka miƙa wuya saboda azabar wahala. Talauci ya nemi ya karar da su. Su Ingila a lokacin, ba zan manta ba, dalilin da suka dinga ɗiban yara suna kai su mata, suna kai su ma'aikatu, suna koyon yin aiki da wahala saboda wahala, talauci. Mutane suka dinga cin ganye, mutane suna cin ciyawa, haka ƙwari duka, sanadiyar yaƙin duniya wannan ta kasance. To ina gare mu da ba ma iya sarrafa komai? In za ku ce da ba a ga wannan ba, a lokacin muna noma, ba mu da 'yan ta'adda, noma is available. Suna can suna yaƙin su a lokacin, mutanenmu za su saka fatanya su su je su haƙo, ba mu dogara da ƙasashen yamma ba. A lokacin muna da textile da take mana aiki, muna sarrafa abubuwa, mutanenmu kuma sun iya rayuwa, manual ɗin rayuwa. Za in ba su ga za a sha abu da zuma, ba za a shiga daji hankali kwance a ɗebo duka dai. In ba wannan, ana da abin da ake ƙoƙarin mai da shi maimakon wannan ɗin. Yanzu kuma fa gaba ɗaya mun ta'allara akan ƙasashen yamma da ƙasashen da suke shigo mana da abu. To in har irin ƙasar Isra'ila za ta ce duka 'yan basinta na duniya ya kula, ina ga kai, me kake yi? To da wannan ku dinga yi wa 'yan uwa, ku tuttura musu. Wanda ya ga zai saurare mu ya gane abin da muke faɗa, shi ya sani. Wanda bai saurare mu ba to, amma mutane ku yi tanadi. Mu in ba su kama mana yaƙi ba, to wannan yaƙin duniya ta fa zai haifar mana da talauci. Shi ne babban matsalar mu. Abubuwa za su yanke da makamantansu. To mutum ya ɗan tanadi kashe-kashen kuɗi wanda ba gaira ba dalili a haƙura da shi. Rayuwar mai tsada a sassauta ta. Matasa ana zuwa kasuwa ana samun kuɗi, ana face-face da kuɗi, a sa mai, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan. Masu ƙaro aure, kana da mace ɗaya ka ƙaro ta biyu da makamantan ku, ɗan tsahirta kaɗan kafin a ga wucewar wannan abun. Amma muna tabbatar muku, mun sha faɗa, duk mai jin Nurul Haq na, mun sha faɗa muku, duk lokacin da suka ce mutanensu su fita daga guri, to akwai abin da zai faru. To sai muka ji kuma yau Isra'ila ba magana ne na mutanen su fita daga wani yanki ko Gabas ta Tsakiya ko wani abu ba, 'yan basu ɗinsu da yake ko ina a duniya sun san me suka shirya. Muna ƙara maimaitawa, in ka ji sun faɗi abu, Isra'ila bata taɓa, Netanyahu bai taɓa faɗin abu da wasa ba. Duk abin da kaga Netanyahu ya faɗa bai samu ba, to ku tabbatar Allah ne ilalata abin. To muna fatan wannan ɗin ma Allah ilalata shi. Amma fa ku sani, yaƙin nan fa za a gabza shi. Kun san ba yadda za a Iran ta ƙyale wannan abun, ko za a mutu Iran ba za ta ƙyale ba. To kuma su ma sun faɗa, sun ce wannan so mun taɓa ne, yanzu za su yaƙi mai tsaho da Iran. Haka ya faɗa Netanyahu, za su shiga yaƙi mai tsaho. To a daidai wannan lokacin ƙasa babba ce za ta gabza da wasu ƙasashe, ba da Isra'ila Iran za ta gabza ba, za ta gabza ne da ƙasashen yamma dukkaninsu da NATO da komai. To a daidai lokacin ita ma tana da ƙawacen sojanta. China za ta kawo mata ɗauki, Pakistan za ta kawo mata ɗauki, North Korea za ta kawo mata ɗauki, Rasha za ta kawo mata ɗauki. A daidai wannan lokacin su ma kuma waɗannan Larabawan da suke tare da Isra'ila za su fito kare uwarsu ta inda ƙarfinsu ya ƙare. Suna da kuɗi, sun sai makamai, suna kan siyan makamai, za kuma su ci gaba da siyan makamai. Don haka ya kamata mu kafin abu ya zo kanmu mu san me muke ciki. In fa ma ba su kawo mana yaƙin ba kenan, in kuma sun ƙara ta'azzara mana yaƙin ta'addanci, to Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye, sai kowa ya ɗau carbi. Wannan shi zamani ne na koma ma Allah. Kuma 'yan uwa da suke Gabas ta Tsakiya, waɗanda suke irin su ƙasashen Qatar, Dubai da makamantansu, shawara gare mu dukan wanda muka san ba muna Afirka ba ne, mutum ya daina wasa da kuɗaɗe. Wannan biki-bikin da mata suke yi na suna na face-face da kuɗi, lokaci ne da za ku tsaya, domin yaƙin duniya tsai da duniya cak yake yi. Ka ɗauki kuɗinka ka sa a ƙugu, ka daina siye-siyen banza da wofi. In aka ji dim abu, ƙasa za ta hargitse tun kafin ya tsanani. Ka sai tiket, ka yi tafiyar ka gida. Abin da yake hannunka ka zauna ka fara lallaɓa shi kafin a ga abin da Allah zai yi. Saboda su ma mutanenmu na ƙasashen nan na Larabawa suna da wata ta'ada, sai su miƙe ƙafa su dinga rayuwa kamar yadda kaga Laraban suke, haka suke rayuwarsu su ma, ba sa duba komai. To su kuma ƙasashen su ba kamar mu ba, shugabanninsu suna da bambanci da namu. Su idan masifa te masifa aka kasa fita, shugabannin za su bi su gida gida su ba su abinci. Kai ko wanda kake baƙo ne, ba a san da kai ba, ba kai saka fito ba ma a wannan lokacin, ba fata ake ba, ba fata ake ba. In kuma tsanani ya tsanani, Kai da kanka da ka zo kana neman hanyar da za ka koma gida baka same ta ba. Kuma da wannan muke nema waɗanda suke hawa YouTube, ku ɗauko yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ku sa mutane da waɗanda suka karanta tarihin su, ku gaya musu yadda yake. To kuma ku sani da na biyu da na ɗaya ba irin wannan na uku ba ne, saboda a lokacin babu nukiliya, bata zama available kamar yanzu ba. Ba wannan mahaukatan makaman, duniya ta cika da makamai fiye da yadda kuke tunani. Ba zan manta ba, wurin wata 6 wani yake faɗa, ya ce wallahi smuggling ɗin makamai ake ta yi ta yi, ba ji ba gani. Kowane kamfani kawai makami yake kerawa, kawai makami ake kera, ba rana ba dare ba safiya, saboda sun san me zai taho. Bambancin mu da su kenan, da Bature da Bayahude ba Nasare ba su taba wasa ba. Da sun ga abu suke tanadi, da sun ga abu za su ce da mutanen su, "Ku nemi abinci ku aje." Da sun ga za a kai hari Europe, suke cewa da mutanen su, "Ku nemi abinci, kowa ya kwashi kuɗin shi a account, ya sa a kugun shi, ya dinga kwana da shi, ka je supermarket ka cika gidanka da abinci, ka koma abin da Allah zai." To mu mutanen mu na ɗaya ba wanda zai gaya mana wannan. To mun faɗa, mun sanar. A wannan rahoto da Isra'ila ta fara faɗa barazana ne gaba ɗaya ga zaman lafiyar duniya, saboda su ba sa bauta komai sai muradunsu. Ba su da Allah, ba su da annabi, ba su da insaniya na ɗan adam. Su muradinsu kawai shine Allahnsu, shi suka sani, shi suke bautawa. Don haka za su iya karar da mutanen in miliyan 100 suka so a duniya su bisi su kai, za su iya kashe mutum biliyan 1 saboda muradinsu. Za su iya kashe mutum biliyan 1 saboda muradinsu. Ba su isa aikata haka ba dan dai su cimma muradinsu. Don haka kai da kake bauta wa Allah, kake da annabin da ya kawo maka addininka, to a daidai wannan lokacin ka ɗauki carbi, ka durfafa kiran Allah ba ji ba gani, ka yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ahalin shi. Yawwa, kai tawassali gare shi, tawassali mai kyau, ka koma gare shi har lokacin da Allah zai sa mu ga wucewa lafiya. Amma babu wani mai nazari, duk wani mai nazari da ya ce maka ba za a yaƙin duniya na uku ba, faɗa yake wallahi. Duk wani mai nazari da ya faɗa wannan abin, Allah kaɗai san inda zai tsaya. Babu wani mai nazarin da ya isa ya hango ya ce ga iyakar shi, sai abin da Allah ya nuna mana. To Allah ya rufa mana asiri.